Ana son a san tattalin arziki na ƙasa, babu magana haramci da kuma halasci a ciki. Shi akan so ne a san gabaki ɗaya me ke faruwa, gabaki ɗaya kuɗaɗen da suke shiga da fita a wannan ƙasan ana son a tattara shi ne gabaki ɗaya. Sa'an nan kuma shi mu a yanda muke, ba wai kawai muna zaune ne a aiki da ka ba, a'a, akwai manuals da muke amfani da su wanda dukkan sauran ƙasashe na duniya da wannan manual ɗin suke amfani. Yanda ake tattara wannan tattalin arzikin, yanda muke yi a Najeriya haka ake yi a Ghana, haka ake yi a America, haka kuma ake yi a Ingila. Sunana Ibrahim Yakubu Tanko, kuma ni ma'aikacin ma'aikatan ƙididdiga ne na Najeriya, wato National Bureau of Statistics. To shi wato kowace a ƙasa da irin arzikin da Allah ya mata, so saboda haka dole ne a kowane lokaci a mu nemi ƙididdigan da za mu kamanta cewa nawa ne a arzikin Najeriya. Kuma a kowane lokaci idan kana son ka sani cewa arzikin ƙasa ko arzikinka ya haɓaka ko ya ragu, dole ne sai ka san ina kake, ina ka kwana, ko ba haka ba? So shi ne ya ɗauko wannan maganan da ake maganan GDP rebasing. Saboda me? Shi kaman GDP, gross domestic product, ana maganan ga baki ɗaya arziki ne ake na Najeriya ake son a kwatanta, a san, a kimanta, a san nawa ne. To kowace ƙasa tana buƙatan ta sami a investment zuwa ƙasanta, masu zuba hannun jari, ko ba haka ba? Saboda haka shi ke sa a fitar da arzikin ƙasa a wani lokaci, saboda masu shigowa da hannun jari su san inda za su zo su sa kuɗaɗensu domin su sami riba, ita kuma ƙasan ta samu ci gaba. Wato shi in ana son a san tattalin arziki na ƙasa, babu magana haramci da kuma halasci a ciki. Shi akan so ne a san gabaki ɗaya me ke faruwa, gabaki ɗaya kuɗaɗen da suke shiga da fita a wannan ƙasan ana son a tattara shi ne gabaki ɗaya. Sa'an nan kuma shi mu a yanda muke, ba wai kawai muna zaune ne a aiki da ka ba, a'a, akwai manuals da muke amfani da su wanda dukkan sauran ƙasashe na duniya da wannan manual ɗin suke amfani. Yanda ake tattara wannan tattalin arzikin, yanda muke yi a Najeriya haka ake yi a Ghana, haka ake yi a America, haka kuma ake yi a Ingila. To a cikin wannan littafin akwai ya tattara kuma hadda wannan ɓangaren wanda ake ce ma illegal activities. Wato wayannan activities ne wanda zaka ga ƙasashe daban-daban. Yanzu mu kefe na karuwanci, mu a wurinmu a Najeriya kaga ba halas ba, a haram yake, amma idan ka tafi Italy halas ne a yi shi, ko ba haka ba? So kaga kowace ƙasa tana da nata. So wannan lokacin ko in aka zo wato kamanta tattalin arziki na ƙasashe, ya kamata a ce wannan manual ɗin duka conditions ɗin da ya ba da wurin tattala tattalin arziki, sai kowace ƙasa ta yi meeting, ta yi fulfilling duka wa'innan conditions ɗin. Kamar sassa na gefen kasuwanci na yanar gizo wanda da a baya ba mu sa shi ba, kamar kasuwanci da ake amfani da su Jumia, su Konga, masu ta gefen motoci akwai Uber da sauransu, duk makamantansu, har ta wurin gefen kiwon lafiya ma da makarantu, duk yanzu ana yi ta kan yanar gizo. Kuma duk wa'innan kasuwanci ne wanda 'yan Najeriya suna yi kuma ana samun kuɗi da su yanzu sosai. So shi yasa muka ga yanzu dole ne mu sako su a ciki, wanda da kaga kasuwanci ne wanda bai taka kara ba, amma yanzu ya zama na kasuwanci ne wanda wasu ƙasashen duniya ma yanzu nan ne ainihin gefen kasuwancinsu ta yanar gizo. Mu a wurinmu, wurin haɗa menene ina kuɗi ya shiga ya fita shine namu. Halaccin haram da halas ba namu ba ne, amma dokokin Najeriya suna nan, kuma ba wannan ba shi zai canza su ba. Mu namu kawai mu tabbatar da cewa mun sa duk wani hanyoyi da muka tabbatar cewa an yi amfani da kuɗi, kuɗi ya shiga kuma ya fita, me aka samu, me ya fita, shine muke haɗawa mu fitar da cewa to ga tattalin Arzikin Najeriya. Amma halascin cewa wannan haram ne ko halas ne, wannan aiki ne na gwamnati.